بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وهم شيخي اهدني لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Khalifa mai girma da shauran mukaddamai da shehadai a cikin wannan zaure na Sheikh mai alfarma da yan uwana muridai zakirai, ina isa da gaisuwar musulunci zuwa gare mu baki ɗaya idan ke cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ina barkamu da wannan saduwa wanda Allah yake nufin a sadu aka sadu, kuma barkamu da saduwa da juna a wannan da'ira babba, kuma ina taya mu murna da Allah madaukakin sarki ya yi irin zaɓi irin nasa wanda ya haɗa mu wuri guda, ya ajiye mu a wuri guda, ya adana mu akan aƙida guda, yayin da muke da mafuskanta guda. Kuma babban abin farin ciki a matsayina na baƙo da na shigo, Allah ya kaddara in sadu da ɗan uwana. Alhamdulillah, Bauchi na zauna a Bauchi kamar shekaru 41 da suka wuce. Nakan zo nan gidan idan na shigo gari, idan na zauna ne a Alƙaleri. Lokacin makarantar 'yan mata nan wani wai shi Babika ko Babikir shi ke riƙe da Women Teachers, Women Arabic Teachers College. Akwai wani mutumin garin da muna koyarwa tare da shi a can Alƙaleri, a ce shi Mara Kuma. Gidansu na wani wuri wani ne kai nan ina jin Mara Kuma ɗin nan ma baya nan yanzu. Haka ba. To da duk na shigo ran Juma'a nakan zo in gaida shi a nan, sannan kuma in tafi gida in gaida Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan sai mu yi zikirin Juma'a ko a wurin shi ko a nan gidan, sannan sai in koma Alƙaleri. Lokacin da duniya lailuha ka nahariha, ba ta da matsaloli, ba ta da matsaloli. Mutane. To alhamdulillah, na yi murna da wannan saduwa. Kuma bayan da muka fara activities na Hilaqu Zikirin Lahi, mun yi zuwa nan ba san iyaka ba tare da shugaba na ƙasa, kuma mu zo shi mu yi wani irin abin nasa da ya saba. Sai mun ci mun sha mun koshi, sannan mu tafi mu bar shawara, sannan ya raka mu da addu'o'i da sauransu. Alhamdulillah, ina daga cikin neman Allah madaukakin sarki ka fara wani abu mai kyau kuma ka ɗore a kan yinsa. Saboda mun gane cewa alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. In ka ga ya cika, ni'ima Allah ya sauka a kan shi. To kuma ai kai mamaki, kai mamaki wata irin tafiya da kake yi shekaran ka ba 10 ba, kana tafiyar shekaran ka ba 20 ba, kana tafiyar shekaran ka ba 30 ba, kana tafiyar shekaran ba 40 ba, kana tafiyar shekaran ba 50 ba, kana tafiya shekara ba 60 ba, wai kafan ka bai goce ba. Kai ka san wannan ba kai ka riƙe wannan kafan ba. Wallahi Allah ya riƙe wannan kafan. Ba ya goce wannan, goce wannan. Shi yasa idan mutum ya samu kanshi na Tijjani, Allah ya gama da shi. Wallahi, in ka samu kanka na Tijjani, Allah ya gama da shi. Dan hayaniyar duniya sai mu baka haƙuri. Dan hayaniyar duniya sai mu baka haƙuri, mu rarrashe ka, mu ce ya haƙuri, ba komai, ya haƙuri. In dai ka samu kanka na Tijjani, Allah ya gama da kai. Saboda ba a zama, ilimi bai sa mutum ya zama Tijjani. Jahilci ma bai sa mutum ya zama Tijjani. Tarin dukiya ba Mu shigo da kai zauren kuɗin lahi maktimin makatimi wa ban san sakalaini ba. Talauci ba ne sa ka zama mutum jami, sarauta bai sa ka zama mutum jami, wallahi hususiya ne. Yana cewa da kai inna lillahi ibadun, ko kuma yusaquna una, yani yusaquna unasin ila hadhihi al-hadrati. Allah na da wasu bayi da yake aikowa sai su koro waɗanda aka zazzaɓa, su koro su zuwa ga wannan alawa. Kuma sarifin rahmani yasrifu unasin anha. Kuma Allah na da wasu hadimai, su aikinsu idan mutum ya taso ma zawon shi Tijjani, idan bai ciki sai su yi waje da shi. Su waje da shi. Da mutane tafi ba da kai ake ba, ba za a je tafiyar ba za a yi da kai ba. Wallahi ka bar ganin uwar kuɗa, ka bar ganin mahaifin kuɗa, sai ka kwana kana karanta masa bayanai ba zai motsa ba. Ba ka iya kawo shi zauren Shehu, wallahi ba ka iya. Zauren Shehu hususiya ne daga Rabbul Izzati. Kamar mutum ne ya gare ga kansa sharifi, dana baka wahala shi ba, kuma ce ga ya mai da kanka zan ji ka annabi baka wahala shi ba. To haka abin yake. Saboda haka yani sa'iqur Rahman yasuqu ila unasan ila hadhihi al-hadrati, kuma wa sabiqur Rahman yasrifu unasan ana. Shi ne muke ganin mu yanzu. Muna wa Allah godiya. Kuma Sheikhna Ibrahim ya ce da mu nafa aniyar ashrara ba hawa sa alai rijal tuqani. Kowane wali mutumin kirki sun bi shi, mutumin banza ma, mutanen banza ma sun bi shi. Shehu Ibrahim na kawai ya ce ban da ni, ban da ni, ban da ni, ban da kai ce ƙwarai. To ya aka yi ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zaɓo mu dukkan mabiyana. To yanzu kai ne baka san annabi ba. Wataƙila ko kai ne baka ga annabi, amma ba annabi ne bai san ka ba, ko ba annabi ne bai gan ka ba. A'a, da ayo ka samu kanka ɗaure a da'irar nan wancan shekaru da na gaba. Don shiru ka kawai. Shiru za ka yi, in ka tashi magana ka numfasa, ka ce alhamdulillah sai ka yi shiru.
La ilaha illallah.
Wallahi wallahi abin da nake gaya maka gaskiya ne. Ni tun daga lahira ba, Shehu Ibrahim Miftahu Rasuli bayan ya bar duniya malamin mu ne, murakin mu ne. Bayan ya bar duniya wannan maganar nan kamar shekara 50 da wani abu. Sai ya gashi. Ya ce min kai Aminu ce, kai Aminu ce, kaga hanyar da muka ɗora ku a kai ce, ita ce har gida biyu ta.
La ilaha illallah.
Ina cikin mamaki wani abu sai ga ya kwanta kamar tafiyar mashi amma zallan haske. Ya kuma.
La ilaha illallah.
Inda nake so ka taya ni mamaki. Yanzu wannan rukunin da na yi ya fi shekara 50. Amma kuma ina ji kamar jiya da la'asar.
La ilaha illallah.
Kamar jiya da la'asar haka nake ji. Haka da. Saboda haka dattijo in ka samu kanka ba ta ne je ka gode Allah. Wallahi ka gode Allah. Mune wa Allah godiya da ya mana wannan kyakkyawan zaɓi. Kuma abin da muke fata daga Allah mu shi ne yadda ya riƙa mana. Ya dinga riƙa mana haka nan. Yadda ya tabbatar da mu. Ya bar mu haka a tabbata haka nan. Har ranar farin cikin farko. Ranar farin cikin farko, ran da ko dai kana kwance a ɗakin ka, ko kana kwance kan gadon likita, ko ma ina kake, ko kafin ka ga wani mala'ika, sai da Bashir na wurin. Wannan shine ranar farin cikin farko. Sai da Bashir na wurin. Wannan shine ranar farin cikin farko. Allah ya riƙa mana har zuwa ranar farin cikin farko. Sannan kuma ya raya mu Tijjanawa, ya kashe mu Tijjanawa, ya tashe mu fi zumratin Shehu. Dattijo, Allah ya rufa maka asiri yadda ya rufa mini. Ba wanda ya san ka. To yi shirun ka haka nan ba wanda ya san ka. Bai ba sai an san ka ba, dama yi shirun ka haka nan. Wata rana tana zuwa.
Billahi al-azim laysa laha min dunillahi kashifa. Mutane ne sai mutane sun ce Malam Yusuf ne wanda bai sai da itace na anguwa, wallahi shi ne.
La ilaha illallah.
Wallahi ne Malam Yusuf mai sai da Alhaji Kabiru mai sai da katako na anguwa mu shi ne, amma kuma wala ta hina manasin in an shiga lahira ba a fitowa duniya don wani abu. Wallahi kuma baban ka Shehu Ibrahim Alkaula ce mutane ne ke cewa baban ka Shehu Ibrahim Alkaula sai wani da ta baban ka ne mana shi su jami'ai ka kan ka ne baban ka ne Shehu Ibrahim Alkaula, shi zai ko kakan ka ne. Wani Shehu Ibrahim Alkaula shi yake cewa da mu wayansu mutane na nan saboda wasu dalilai nasu na zama wasu ɗan duniya, ko zama wasu masu kuɗi ne, ko zama wasu masu sarauta ne, ko zama wasu masu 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 ba sa sauraron wani magana da ya shafi Shehu Ibrahima, ba su sauraron wani magana da ya shafi ɗariƙun mutanen Allah. Dan ana ba magana Shehu sai ya daga kai, ya daga hanci, ya wuce.
La ilaha illallah.
Waɗansu matalauta ne ke magana cikin abin da ya dame su. Shehu Ibrahim ya ce, ayyuhal mu'ridu anna, ayyuhal mu'rid, duk ya gan su. Ayyuhal mu'ridu anna, inna iradaka minna law aradnaka ja'alna kulla ma fi ghayrina. Ayyuhal mu'ridu anna, ya kai wannan ya kaura kai gabanin mu, ba kai ne ka kaura kai ba, mu muka kore ka.
La ilaha illallah.
Yes.
Jatu Burham. Eh.
Wani kai kake da shi wanda ba Mu muka kore ka.
Wani halitta.
Ina iradaka minna law aradnaka, muna so mu yi tafiya nan da kai, ja'alna kulla ma fi ghayrina. Ba kai ba, duk abin da ka kamar da ka ba ta taro shi za ka iya ka zube sai abin da muka baka.
La ilaha illallah.
Saboda muna so mu yi tafiyar da kai. In muna so mu yi tafiyar da kai, sai mu ce a ɗauko ka da ƙarfin tsiya.
Na gode.
Jatu Burham.
Wayansu da ƙarfin tsiya ya ɗauko su saboda gata, sai a ce a ɗauko su, ku je ku zo min da shi, da shi za a yi tafiyar. Wayansu kuma sa'iqur rahman da hankali zai so. Akwai wani basu sana da aka ɗauko shi da ƙarfin tsiya. 1976 ranar Asabar, zazzagi ɗariƙar Tijjaniya da Tijjanawa, ya haɗa da mai ɗariƙa ne surutansa ranar Asabar a talabijin, aka ba shi hutun kwana ɗaya. Washe gari na yi ran Litinin ya je ofis. Lafiya lau. Ina shiga ofis ya rufe ƙofa, ina zama kan kujera, sai ga wani bakin maciji ƙosashe isasshe mai zafin nama, dama aikakke ne, ya zo tarararararara kawai da ya tsaye zai zabura, sai ya sare shi, ya koma ya sare shi, sai ya bace, sai ya bace. Allah kuwa ya ga wasu sassara ya faɗi kai ba hula, zuba tara tara, sai ga ihu, sai ga ihu, aka shigo da gudu. Duba menene ranka da ranka da menene? Ce wallahi wani bakin maciji ba ta gani ganin shi ba, ya sare ni har sau biyu. La ilaha illa, ku kwashe shi. Aka yi waje da shi, zuba shi a mota, kan shi asibiti. Aka je asibitin ma a wannan lokacin babu wurin kwanciyar mai, aka sa shi gado sauro guda da dukkan talakawa.
La ilaha illallah. Eh.
Gwamnatin soja ne, gwamnatin soja ne ba su zira ne. Sai soja ya ji labari ba su zira ne da dama ba shi tabbata maciji ya sai zo duba shi, sai ga shi ana yi kamar kowa. Ah, ina Alex, ina ake mutane ba babu. Shi da ya dawo ne zai ce kuje kuje.
Aka gina wa asibitin Alexis. Ya yi jinya ya warke. Ina warkewa. Ya taso sai ya zo wurin Sheikh Muhammadu Bello Gusau, wani rinjime man wali ne. Kuna sanar da Sheikh Muhammadu Bello Gusau, uban Halifa Bello Attahir. Ya faɗi ya gaisuwa, sai aka maka lafi, yau Allah ku yi haƙuri. Da Allah ku yi haƙuri. Da ya haƙuri da suka ce kuma haƙura, shi wai mai ne ne. Ce ranar Asabar na yi maganganu cikin ɗari uku. Aka ba ni hutu ran Lahadi, ran Litinin na yi wani irin baƙo, kar Allah ya ƙara nuna min shi.
La ilaha illallah.
Sai tsaya. Kan Allah wanda kuma haƙura dan Allah ku ba ni ɗariƙan nan na Shehu Tijjani.
La ilaha illallah.
Sai Shehu ya ce, wallahi mun haƙura. Yanzu kai niyya, zan gaya maka sharuɗan ɗariƙan nan in kana iya ɗaukar siya ba. Ɗariƙan nan na shiga ba a fita, ba a ƙasa da wasu ɗariƙa, sannan ba a wasa da sallah, ba a shan taba, ba a zuwa ziyara wani waliyi, ɗa bai zama gagararre ga iyayensa, mata ba ta zama ‘yar tawaye. Ce masa sharuɗan kusan 26 ne, in ka riƙe wa'annan guda biyar, ko shi Allah zai ɗauka maka sharuɗa. Ce bayan wannan ba ce, ai su ne ce a karɓar Allah zai iya. Kai ni ya ba ka sai ba duniya ba sai da ya zama Shehu.
La ilaha illallah.
Amma ka kawai da ƙaurin tsaya faɗa. Ƙarfin tsaya. Ba kamar yadda kai ba ne ba. Siyaka ta nufin Allah. Zai canza. To haka idan ka ga mutum yana wani bunƙasa, yana maka wani gani gani saboda kai mace jari ne. Kai shiru ka kawai ka dinga kallon shi, ka tuna da wannan magana da gaya maka. Shehu Ibrahim ya ce, aya mu'ridin anna. Laysa iradaka minna, inna iradaka minna. Ya wannan ne ya kau da kai, ba kai ne ka kau da kai ba, mu ne muka kau da kanka. Da muna son mu tafi da kai, sai mu ɗauko ka, mu ɗauko duk abin da ka mallaka. Muna wa Allah godiya da ya ba da mu Tijjanawa.
Alhamdulillah.
Abin da ya ɗauko muku wannan ɗan takaitaccen tarihi. Saboda riƙe da kyau kaji. Wallahi. Baka da abu ne ko wannan. Riƙe da kyau, baka da abu ne ko wannan. Wanne ne ba wanne ne ba? Istighfarin ne? Ko kuwa salatin annabin ne? Ko la ilaha illallah ne? Menene za ka samu da yake can gaban wannan? Kalla wa hasha. Kalla wa hasha. Ji cidan istighfari. Idan mala'iku za su haura da ayyukan bayi ranar Alhamis daren Juma'a, sahifa da take ɗauke da istighfari mai yawa akan hanyar asama zatul buruji. Za ka ga mala'iku sun zo kusa kusa kan hanyar saboda tun kafin a hauro da aikin hasken ya kawo inda suke. A ci wannan faɗin na waye, wannan aikin na waye. Ko wani lokaci ko da za su zo za su gane aikin nan na wanda ya saba kullum ne, Abdulkarim, mun gano shi. Da Allah, me ya fi kana duniya jama'an sama ta san ka?
La ilaha illallah.
Akwai sauƙi ne ma a anguwanku, jama'an anguwanku duka su san ka, akwai sauƙi ne? Aiki ne. To me ya kai bare ya wuce kana ƙasa? A alimul malakuti mala'iku sun san da zamanka. Me ka wannan? Sai godiya, dattijo.
Alhamdulillah.
Istighfari kenan. Istighfari kenan, dattijo. Kuma nafsul istighfar ɗin nan, akwai wata da Allah ita wurin da istighfari a Syria, Sham. Ka san ko nawa take kullum? 70,000. 70,000. Kuma tana da rigar istighfarin. Fa idza kunta fi shay'in fa inna fasada al-amra an tataraddada. Wallahi tallahi. Rigar da istighfar. Ita ta kafa istighfar, ta kafa istighfar, sai ta haɗa 70,000 ɗin nan sannan hankali ta kwanta. Rannan ya aka yi aka sai ta ce wa ɗanta, kaga, na bar duniya. Kai mun wanka, kai wa kuma yi mun da riga.
Da rikicewa da gigicewa. Da tsohuwa ta tafi, ina mana magana ne akan istighfari da abin ke koya a ciki. Da tsohuwa ta tafi sai yaro ya gi aka yi turare da wani aka wuce da ita makabura, ana dawowa jana'iza kamar an ce mishi leƙa. Sai ya buɗe labulen ɗakin ta dan ɗai ya je ya samu likafaninsa jike a jiye akan inda take zaman ittifari da likafaninsa sabon likafanin gashi ijiye.
La ilaha illallah.
Amma wancan rigar ba ta nan. Kai, Allah gaskiya ne ba.
Muna godiya.
Allah gaskiya ne. Allah gaskiya ne. Za ka yi da gaske, kai da gaske, Allah gaskiya ne. Yaro ya ɗimo ce, wai yanzu wani lokacin ya tuna ma da tsohuwa wai ta bar wasiya. Hankalin sai tashi. Sai ya tafi wurin manyan malaman zamaninsa kuka akan cewa ya sa wa tsohuwarka tun da ta dawo masa da kafarin ta dawo masa da kafarinsa, ta ɗauki rigar ta kuma ta wannan. To ya za a yi? Ita sai dai a koma makabara a tona kabarin tsohuwa, ya roƙe ta gafara a kama masa. Wasu malamai suka ce a ya roƙi gafara nan ba sai a tona kabarin tsohuwa. Shi ko ya yi tsaye cewa wallahi zunubinsa mai girma ne a wurin tsohuwa, tunda bata yadda ba ko awa ko minti 30 ba a yi ba. Kafin su dawo makabura da dan da dawowansu ne ya buɗe labule. Kawai sai je ya samu da kafaninsa jike, rigar tsohuwa babu ba. Ya ce wallahi babban kaba'ira ne ma tsakanin tsohuwa. Saboda a buɗe shi ne sai aka yarda aka himmatu a buɗe kabarin, tunda yanzu da ba a kan. Suna cikin buɗewa sai suka ji sauti na cewa irin wagga ba mu barinta a nan farko da farko. Wato ba maganan ta dawo ta ba magana an ɗauko mata da kafaninta ba ne, ko makaburan ma ba ta ciki.
La ilaha illallah.
Don sauti suka ji irin wannan ba ma barinta a nan. Da Allah cikin aikace aikacen mu na kullum ita guda nawa ta ɗauka? Guda ɗaya. Ka je wannan istighfarin da la ilaha illallah, la ilaha illallah, kanwa uwar gabi, la ilaha illallah, midfa'ul akbari. In kana so ka yi bulldozing zunubi, ka kara masa la ilaha illallah. Sai shi sa sai dai Hasan al-Basri yake cewa la ilaha illallah khairun la shakka fihi yadhhabu bidhanbi wa la dhanba fihi. La ilaha illallah kenan. An gane? Sannan in ka zo cikin dan ita la ilaha illallah idan ka saki guda ɗaya sai ta nuna, sai sun gama tattaunawa su da rabbul izzati yadda kuka sani ɗin nan. Sai ta dawo ofishin raqib, sai ta shiga layi. Da ta shiga layi, duk zunubin da ke ɓangaren ta na dama sai ta kara masa hasken, sai duk su ƙone. Zunuban da ke ɓangaren hagu sai ta kara masa hasken, duk sai su ƙone. Sai wai dan kishi sai ce zaman ta ita kaɗai. Ba wani aiki da zai zo yin manu da ita sai irin aikin da irin la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi.
Na ce da bari rufe magana na da wannan akan la ilaha illallah. Ba shekaran jiya na cewa man jima da na cewa la ilaha illallah hisni man dakhala ismi amina. To a mawa'izul usul nan ne za ka ji sayyidina Rasulullah a wani hadisi da Anas dan Malik ruwaito ya ce man qala la ilaha illallah wa maddaha hutimat lahu 4000 zamba min al-kaba'iri. Wanda duk ya ce la ilaha illallah, ji manzon Allah, wa maddaha, ya jata, ya jata.
Maulana.
Ashe tumat ko ba la ilaha illallah tumat, ai ana canta shi.
Duk wanda ya ce la ilaha illallah wa madda ya jata so ɗaya ba, ta rusa masa zunubi 4000, amma manya. Kowane guda ɗaya ya cancanta, rigimar ta cancanta ta kai mai shi wuta, sai an haɗa guda 4000. La ilaha illallah guda ɗaya ɗin da aka ja ta ɗin nan duk ta rusa shi. Malamai kamar da sai Hassan Din yake cewa tariqatuna tariqatu dhikri wa shukri wa husnul khuluqi. Kaga wannan mun gama zikiri, yanzu muna shukuri, fama bi mace. Mun gama zikiri, yanzu muna shukuri. Amma kuma idan ana neman mutanen kirki aka gamu da mutu mu ne. Haka Hassan Din ya gaya mana. Tariqatuna tariqatu dhikri wa shukri wa husnul khuluqi. Kaje la ilaha illallah ba zo ga ne gayya mai aiki, ka zo ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salatin annabi Muhammad
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amaluna mawqufatun fi qabuliha illa as-salata ala nabi Muhammad. لازم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتما بدون تردد. Dukkan ayyukanmu ko dai Allah ya karba ko ya bar maka kayanka. Duk ayyuka ko dai Allah ya karba ko ya bar maka. Akwai dole ne? Ko dai Allah ya karba wallahi ko ya bar maka. Illa salatu ala nabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai salatin annabi Muhammad. Faqabuluha hatman bidun, kana gamawa yana amsa. Ba ruwan shi da wannan da yawan salatin nan munafiki ne, ba ruwan Allah da wannan kuma. Fasiki ne, ba ruwan Allah da wannan kuma. Mai riya ne, wannan ba bincike, ba ɓangaren binciken Allah bane, bai ma shirya ya binciki wannan ba. Kamar halara tana ce masa, tunda ka kama kafa da namu za ka ga halin girma. Shi ne kuma. Tunda ka kama kafa da namu za ka ga halin girma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dattijo, salatu annabi a wani lokaci sai mun ji kamar mai magana sai wata halarar ko kuma wata fasa ne, kar ku buɗe, kar ku buɗe, kar ku buɗe. Saboda haka salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kambi ne akan masu shi. Sannan sai yana da wujudi wa dalilin shi wuri yana ce mana ko gobe aka tada kiyama mafi kusancin ku da ni a kan ku alaihi salata. Mafi kusancin ku da ni wanda suka fi dacewa yi min salati. Sannan salati zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana haifar da manya-manyan kambi akan mai salatin. Masana sun ce kambun na kaiwa guda 40 daban-daban daban, wannan ba wannan ba wannan ba wannan ba. Ina ce kambi ina nufin martaba.
Oyo.
Guda 40 akan mai yin salatin annabi Muhammad. Abu Yazid al-Bastami, Allah ya yarda, buɗe ɗan ƙofa har fadan annabi. Shine uwar ta ce masa, kai a baya zai salati nawa kake wa manzon Allah kullum? Yace mama 3000. Sai tsaki ta tashi, sai tsaki ta tashi abu. Sai bayan mako biyu ta ce amma yanzu wai salati nawa kake wa manzon Allah kullum ne? To da yake ta yi tsaki yau mako biyu, tun rannan ya canza abin ya mai da shi 5000. Bayan mako tun ya ce amma yanzu sau nawa kake manzo Allah salati kullum? Ya ce mama 5000 yake yi kullum yanzu nan. Sai ta harare shi ta tashi abu. Sai bayan mako biyu, a baya zai shi annabi so nawa kake salati kullum wai?
Shi wancan hararar da ta yi masa ma wani bin suka ce ya sa shi ya samu wani nishaɗi ne ya ƙara salati. Ya ce mama, ya ce yanzu 10,000 na ke yi kullum ba ruwa. Ya shi ce komai ba. Ba ta bar wata ishara ba ta ce komai. Amma ba ce magana ba, ta ce ta mutu. Amma yanzu ne sai ya ɗamara, sai ya jira uwarsa ta sake yin magana. Illa yadda zai kafin ta sake yin magana ba ta yi magana ba sai bayan mako 2. Amma yanzu sau nawa kuke wa magana salati ko da ishirin 100,000 yake yi?
La ilaha illallah.
Mama, 100,000 yake yi kullum. Ce ko ka fara ganin shi ne? Ce wai ko ka fara ganin shi ne? Ce fara na ko fara ganin shi. Ta ce me? Ta ce manaman am ya kazatan. Ina bacci ne sai in gan shi. Ko ka fara ganin shi amma cikin bacci ce. Sai ta yi kwara ta shi. Abu da zai idan ba za ka iya zama cikin mazaje ba kanka bar kunya.
Oh.
Haka ma sai.
La ilaha illallah.
Abu yanzu in ba ka iya shiga karafkan mazaje kanka ban kunya. Ashe maza a wurin maza mai ganin annabi da rana. Idan ba ka kai aikin ba, to wannan magana ka taba ne shi wallahi. Ba ka cikin maza. Da ba ki ka gani. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
To shi ne, yanzu wannan shimfiɗan ya sa abin da ya muku ba ku ƙara da. Amma yanzu ɗin ya sami sai yanzu wujudi. Sai ya so da idan mutum ne maka salati, zuciyarsa tana can wurin yawo, amma kuma gashi ina da salati, zuciyar kuma tana can wurin yawo. Wannan kuma ina maka salati ya Rasulullah, zuciyarsa tana nan ta tsare ka, ta fake ka, bai sake ta ta je yawo ba. Ya abin da yake? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wanda yake yin salati zuciyarsa na can wurin yawo, duk alkawarin da Allah ya yi na wanda suke yin salati an cika masa, an biya shi. Zuciyar tana can wurin yawo, ba ruwan Allah. Duk abin da aka yi wa masu salati alkawari an biya su. Amma wanda ke yin salati zuciyarsa tana wurina, Allah ba alam bi muradihi bi abdi. Allah ba alam bi muradihi bi abdi. Yau wadanne suke shigowa ajin su raqibu ka hada da ajidu sai su zo silent. Silent. Yana da shin wai me za a rubuta ma wai? Daga ƙarshe sai na Umar ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, ya sula kai ka koya mana gaishe ka, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Kai ka shin kuma ka koya mana yi maka salati, shin a yi maka salati me wannan yake ne? Manzo Allah ya ce ya Umar, laqad sa'altum an azim ولولا أنكم سألتموني ما قلت. Umar, kun tambaye ni wani abu babba, har ma yake cewa min ulumil makalum. Ne wallahi to min ulumil makalum. Umar, cikin ilimin muka kun tambaye ni babba. Babban ilimi kuma ɓoyayye. Amma ku sani ba dan kun tambaye ni ba, ma ku ban ma faɗi. Ba kun tambaye ni ban. Shi ne manzo Allah ya ce Allah ya wakilta wasu mala'iku guda biyu zuwa gare ni, lahu mu'aqibatun yahfazunahu min amrillah. Idan gudan ku yayi min salati suna ji. System ɗin da aka gina su a kai, inda har kaiwa annabi salati suna ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka same ka kana yawa manzo Allah salati, sai su tsaya da ka'ida, saboda tsananin abin ya burge su ne, saboda tsananin sha'awar abin da kake yi ne, saboda sun san abin da baka sani ba ne, Saboda sun rasa yadda za su yi da kai ne, saboda ka kama gaskiya, ka riƙe gaskiya, ka tsare gaskiya. Yin salati ga annabi, sai su rasa yadda za su ce maka. Sai daga can dukkansu sai su ce, Allah shi ma gafara. Allah shi ma gafara. Kai da Allah kana son wani abu ne a lahira fiye da gafarar nuna? Na'am. Gafarar nan ita kake jira ka ji an ce amma wuce amma gafara. Mala'iku sun ce Allah shi ma gafara. Tun da ka tsare manzon Allah da salati zuwa gare shi, Allah shi ma gafara. Maza Allah ya ce su ne za su ce Allah shi maka gafara. Da su da Rabbul Izzati kuma sai su dawo su ce amin. Ai sa ka gane magana ta mulamu ya faɗi ka gane maganar nan ne. Su ne suka roƙa maka gafara. Suka dawo kuma suka ce amin, amma ko da za su ce amin, Allah ya riga su.
Oh.
Dan wa ake roƙo ne? Wa ake roƙo?
Jalla. Jalla.
Wai ga ce yana cewa amin. Dan abin nan da suka roƙa, kana shakka ne?
La.
Ba zai samu ba ne?
No, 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 Maulana.
Waye mai bayarwa?
Allah.
Shi ya fara cewa amin.
Oyo.
Me wannan yake nufi? Malamai, na gode muku ƙwarai da wannan irin natsuwa da kuma wannan irin sauraro da kuka yi mini. Kamata ya tsaya haka nan sosai, idan muka dinga tafiya za mu dinga tafiya, za mu dinga tafiya, za mu dinga tafiya.
Na Maulana.
Muna godiya da kyakkyawar fawa da muka samu. Na ji daɗin yau na zo gidan shehi bayan shekara da shekaru, kuma na yi wa Allah godiya da ya bani wannan dama, musamman ma wannan dakaran da suka kwaɗaita mana ce ai bari yi watsi da gajiya da rashin bacci da programs da muka zauna muna ta shiryawa, in biyo hanya zo ga masoya na a wannan gida mai girma. Kuma muna fata Allah madaukakin sarki ya raya mu Tijjanawa, ya karɓe mu Tijjanawa, ya bar mu Tijjanawa duniya da lahira. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa Allah ya ƙara masa karama, ya ƙara masa kusanci, ya dawo da albarkacin su a kan mu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Fatiha da salatul Fati.